Na kula da sa ido da ba da tarbiyya da irin abin da mutane a cikin wuraren da suke zamantakewa Allah ya ɗora musu na sanya ido da kula da yaran al'umma su zama su tarbiyya, su ma wa'innan yaran Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haƙƙi a kansu, a kan iyayensu. Kamar yadda suka sha wahala na kula da ɗan adam, kula da yaro, da kula da tarbiyyarsa, da cin fitsarinsa da kashinsa da duk wata ɗawainiya tasa lokacin ƙuruciyarsa, to shi ma haka Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta masa ya yi biyayya ga wannan iyayen ya kula da su. Ɗan adam kuma ba a ce masa yana da tarbiyya, tarbiyyarsa ta yi kyau duk yadda aka ba shi ita, idan ya zama na cewa baya kyautata wa iyayensa. Mutumin da baya bin iyayensa, baya kula da haƙƙinsu, malamai ma suna tsoratarwa da kada ka zauna tare da shi, kada ka yi kusa tare da shi. Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake cewa mutum uku ka guje su. Yace na farko, ya ce ka guji malam fada. Yace ko da kuwa a cikin fada aikinsa shine umarni da kyakkyawan aiki da hani ga aikin munkari, ya ce ka guje shi, ka guji malam fada. Yace sannan na biyu, ya ce ka guji kaɗaita da mace, ko da kuwa Alƙur'ani zaka karantar da ita, mutuƙar ba taka bace, ba matarka bace, ba muharramarka bace, to ka guji kaɗaita da ita ko da Alƙur'ani zaka koyar da ita. Yace na uku, ka guji zama da mutumin da yake saɓa wa iyayensa, mutumin da baya bin iyayensa, ya ce ka guji zama tare da shi. Yace domin wannan bai da amana, alha'ini ne, sannan kuma bai dace a zauna tare da shi ba, domin mutumin da ya saba wa iyayensa, to duk kowa a duniya idan ya saba masa ba komai ba ne. Mutumin da bai kula da haƙƙin iyayensa ba, to waye a duniya kuma zai iya kula da haƙƙinsa? Yace to kar ka zauna tare da shi domin bai da amana, kuma rashin albarkarsa sai ya taɓa ka kai ma. Yace to kar ka zauna tare da shi. Saboda haka ‘yan uwa, yana daga cikin abin da yake wajibi a shari'a, wajibi a shari'a bin iyaye. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah madaukakin sarki ya wajabta, ya wajabta, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa, ya ce ya wajabta Ubangiji madaukakin sarki kada a bauta wa kowa sai shi, sannan kuma a kyautata wa iyaye. Imam Al-Qurtubi ya ce ku duba ku gani, Allah madaukakin sarki ya haɗa bautarsa da kaɗaita shi da kuma kyautata wa iyaye. Yace domin samuwa kashi biyu ce. Samuwa ta farko, a ce ka zo duniya, Allah ne maɗaukakin sarki shi ya yadda, shi ya busa ma rai, ya yadda ka fito daga cikin mahaifiyarka. Samuwa ta biyu shine ka zama ɗan adam da za a kalle ka a ce madalla, ya zama kana da tarbiyya. Suwaye suke sa ido akan wannan abun? Iyaye ne. Yace shi yasa Allah ya haɗa nasu da nasa. Yace sannan kuma ka duba saboda haƙƙinsu, girmansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya haɗa gode masa da gode wa iyaye. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Ka gode mun, ka gode wa iyayenka. Ka duba fa, haɗa Allah yi. Allah baya son kishi, amma Allah ya haɗa wannan da wannan saboda girman al'amarin. Ba kishiyoyi ba ne, amma dai Allah ya haɗa saboda girman abu. Saboda haka girmama iyaye da kula da su abu ne wanda yake wajibi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, Abdullahi dan Mas'ud ya tambaye shi, ya ce da shi, me Allah madaukakin sarki ya fi so a cikin ayyuka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a farkon lokacinta. Sai ce sai kuma me? Sai ce sai bin iyaye. Yace sai kuma me? Yace sai jihadi saboda Allah. To ka duba ka gani, a haɗa sallah da jihadi, bin iyaye na tsakiya, ka san al'amarin ba ƙarami ba ne. Sallah Sannan sai iyaye, sai kuma jihadi. Haka manzon Allah. Kuma manzon Allah da tartibi ma ya kawo thumma thumma, wanda take nuna cewa sai kayi wannan kuma wannan, sai kayi wannan su wannan. Kaga bin iyayen ba har an sa shi akan sama da jihadi a wannan hadisi. Domin jihadi idan bai zama faradu ainin ba akan kowa, ba za ka fita ba ma sai da izinin iyayenka. So da ka girman lamarin su ya babban abu ne, ya dace mu kula da shi. Imam al-Qurtubi yake cewa to menene biyayya ga iyayen? Shine ce kyautatawa zuwa gare su, sannan da yi musu da'a a cikin abin da bai saba wa Allah ba, sannan kada ka zage su, sannan kuma kada ka saba musu, domin zagin su da saban su yana da cikin kaba'ira. Wani sai ce ai bana zagin iyayena, bana zagin mahaifana. Irin wannan abun shi sahabi, wani daga cikin sahabbai ya ga cewa babban al'amari ne, ya ce ya za a yi mutum ya zagi iyayensa? Ya ce a'a, wannan ya zagi uban wannan, wannan shi ma ya zagi uban wannan, wannan ya zagi uwar wannan, wannan shi ma ya zagi uwar wannan, shikenan duk sun zagi iyayensu. To an hana kai wannan, wanda yanzu ya zama ruwan dare, yara da sun fito ba su da wani abu sai zagi. Zagi wanda ba ma guje ma, astaghfirullah, ba kowa ne zai yi shi ba, sai wanda a maguzancin nasa ya kai kaskanci, shi zaka ji a bakin yara suna yi, ba abin da ya dame su. Abin da idan suka faɗa a da sai an ba wa mutum ruwa an ce ya kurkure, ya kuskure bakinsa, ya zauna ya yi ne yana istighfari, shi zaka ringa ji a bakin yara suna yawo suna faɗa, suna zagin iyayensu, iyayensu suna ji. Domin wanda ya zagi uban wani, ya zagi uwan wani, yana ji shi kenan babu wani abu, iyayen suna ji ana ta zagi, ba abin da dame su. Wannan fa ba su ko ba su sani ba, ko da ba su wani abu ba, wannan yana taɓawa shi Allah a wajensa saɓawa aka yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi wani abu a kai. Sadaka ya dace iyayen su kula da cewa su daina bari yaran suna yi, su kuma su gane cewa wannan abin da zai ja musu yaran zai jawo musu wato tambaɗa ne da rashin albarka. Sannan kada ka saba musu duk wani abu da suka umarce ka, ɗa'a ce yi. Abin da suka umarce ka wanda ya saba wa Allah, bi lutufin, a hankali da magana mai kyau, sai ka ƙoƙari ka nuna a'a ya dace wannan fa kamar ayi kaza, kamar ayi kaza. Ka bi da tausasawa, kada ka ɗaga harshenka, kada ka kyare su, kada kai wani abu, ka kyautata da su. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmin fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ko da shirka abin da suka kira ka ka saba Allah Maɗaukakin sarki, Allah ce kada ka yi, amma sahibuhuma fi dunya ma'rufan, a gidan duniya bi su a zauna lafiya lafiya. Wata daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifiyata ta zo wajena Madina, amma fa ita mushrika ce, kafira ce, na kula da al'amarinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai da gaske ki bi ta, ki mata biyayya sosai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki bi ta, mata biyayya, duk abin da ake uwa ki mata. Rashin albarka da taɓewa shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum iyaye su girma yana kallon su su ƙi kashe aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya turmuza hancin duk mutumin da iyayen ɗaya daga cikin iyayensa ya riske su da girman su ba su shigar da shi aljanna ba. Kuma a cikin hadisi wanda ingantacce, manzon sallama wata rana ya hau kan mimbari ya ce amin. Ina daga cikin abin da sahabbai suka tambaye shi, me yasa ka ce amin? Ya ce mala'ika Jibril ne ce Allah ya nesanta shi daga rahamar Allah wanda ya riski daga cikin iyayensa sun girma ba su kai shi gidan aljanna ba. Sadaka mu kula da wannan abin, mu kula da harkar iyaye, mu kula da abubuwan da ba sa so a kauce musu, duk wasu abubuwa da zai saba musu ya sosa zuciyarsu a kauce musu. Samuwarsu wata katanga ce babba tsakaninka da kai da Ubangiji, wata katanga ce a duniyarka wanda baka santa ba. Duk lokacin da ka rasa ta, tashin hankali zai same ka, zaka gane kimanta. Wani abokina yake ban labari yake cewa Da mahaifiyarsa ta rasu, saboda haka wanda ya zo yi mata ta'aziyya sai a ce, "Allah sarki, kai ne wane?" Ce, "Eh, ai hajja tana zuwa tana cewa mi ma addu'a, ai hajja tana zuwa tana mana ma addu'a." Yace akwai wani abu da take duk ranar Laraba tana yin sadaka na abinci ta bayar. Yace wata rana in yaso ta ce, "Alhaji, dan sadaka nan da take ba ni da kuɗi, dan ba ni abin da zan siya." Sai karɓa sai ya bata. Haka ko "Alhaji, zan kaiwa na kaza," bayar. Yace ashe wannan abin shi bai sani ba shi ake ba. Wani da ya zo ya ce, "Ai duk sati sai ta sa mun sauke maka Alƙur'ani, sannan kuma sai ta kawo abinci ta ce mu raba a ranar Laraba." Ya shiru, ce subhanallah, wannan abin da idan ma ba ta da hali za ta ce, "Alhaji, dan sadakar da nake yi ba da shi ba ni," shi bai sani ba shi ake yi. Allah ya kula da shi, Allah ya tsare shi, Allah ya kare dukiyarsa, Allah ya sawa kasuwancinsa albarka. Duk wannan abubuwan bai sani. Ya ce wallahi da ya ringa ji, ya ringa ji, wane ya zo ce ta ce a masa addu'a, wane ce, sai ya rikice, ya rikasa cewa ita wannan rayuwar ta gaba ɗaya a kaina a ce ta ƙare. Haka sai sadaka kar mu kuma mu ringa wofantar da al'amarinsu, mu kula da su, mu kula da su, mu kula da abin da suke so. Dukkan wani abu da suka sa na tarbiyyar a gare mu, su ringa ganin sa suna jin daɗi a kansu. Ina daga cikin biyayya a gare su, kamar da Imam Al-Qurtubi ya faɗa, Allah ya ƙara rahama a gare su, yi musu addu'a idan suna da rai, kai ta musu addu'a, kai ta musu addu'a, kai ta musu addu'a. Ko a nan wajen sai ka gane tsakanin addu'a ka da tasa akwai bambanci, domin taka ta san kai ce, su kuwa tasu ta san ka ce. Domin kai addu'a ka Allah ya sa ku rabu lafiya, so kake ka tafi ba matsala. Su kuma kullum za su yi ma addu'a, addu'a suke Allah ya sa ka zauna lafiya, Allah ya barka, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. To a hakan ma dai aka ce ka ringa yi musu addu'a. Sannan idan sun mutu kai ta yi musu wato nema musu gafara. Sannan kada ka ringa jawo musu zagi bayan sun mutu, a ce Allah waje dubi dan wane ne yake kaza. Kada ka yi musu irin, ka yi iya ƙoƙarinka abin da za a ce kai Allah kuwa ɗan wane ne, Allah ya ji kansa. Haka ake so. Sannan ƴan uwansu ka ringa bin su, kana zumunci tare da su, kuma ka yi zumunci da abokanansu da ‘ya'yan abokanansu, kada ka yanke wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce daga cikin wato mafi kyan biyayya mutum ya sadar da zumuncin iyaye, abokanan iyayensa bayan babu iyayen, babu iyayen ba, amma abokanansu kula da su, su ma iyaye ne. Idan babu su, ƴaƴansu su ma ka kula da su. Allah Maɗaukakin sarki wannan zumuncin da kai da wannan abin a wajensa biyayya ce ga iyaye, ladan da zai baka, zai baka irin wancan ladan da kake yi. Amma babban abu shine abin da malamai suka faɗa, ka kula kada ka saba, kai tai musu adda kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi, sannan ka tsaya akan tarbiyyar da suka baka da abin da suka koyar da kai, ka tsaya a kansa. Idan kai haka ka kiyaye wato biyayya gare su, kuma ka kiyaye abin da wato suka saka a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kula da iyayenmu da biyayya gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faranta musu. Waɗanda kuma suka rasu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sanya kabarinsu ya zama rauda ce daga riyadul janna, Allah ka sa su a firdausul a'la. Akwai ɗaya daga cikin malamai, Malam Adam, alarama Malam Adam a cikin nan unguwa ya rasu, Allah ka yi masa rahama, Allah ya gafarta masa. Muna da marasa lafiya, Malam Mubarak shi ma bai da lafiya. Akwai mahaifiyar Ahmad Hajiya, ita ma ba ta da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yi mana albarka, Allah ka albarkaci iyalinmu, Allah ka albarkaci ƙasanmu, Allah ka sanya albarka a cikin garinmu, Allah ka sanya albarka a duk inda muke, Allah ka karɓi ibadunmu, ka ɗaga darajarmu. Iyayenmu da suka bata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Masu ran, Allah ka inganta lafiyarsu, Allah ka sa da mu da su idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Wa sallallahu wa sallam wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.